بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 29 ga watan Jimadal Ula 1445 a hijira, 13 ga watan 12 2023, a masallacin marigaya Alhaji Abubakar Kawundo da marigayi Alhaji Manga, Allah ya musu rahama. Kuma a nan unguwar Tudun Wada Yamma, bisa jagorancin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ati wa Iqamatis Sunna, assasawar Sheikh Ismail Idris, Allah ya ji kansa. Allah ya ji kan iyayenmu mata da maza da ƴan uwanmu da suka gabata. Allah ya ji kan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, jaddada sunnan manzon Allah da suka yi da shi da almajirinsa a Najeriya, Allah ya kai musu lada. Allah ya taimaki shugabanmu na ƙasa Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, sauran malumanmu, musamman shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, da sauran malaman mu duka, Allah ya musu gudunmawa. A muna nan a cikin wannan littafi na Tahdhibu Targhibi wa Tarhib na Ibn al-Munzir. Irin wannan littafin da ke wuri na, shafi na 226, hadisi na 404 daidai. Fasalin at-targhibu fi ihtibas al-khayl lil jihad la riya'an wala sum'atan wa ma jaa fi fadliha. Wannan fasali dama muna magana akan jihadi. At-targhibu, akwai kwadaitarwa, fi ihtisabil khayli, wajen mutum ya kange ya tsare doki. An gane ko? Mutum ya kiwata wani doki, amma don alfahari, don takama da mi'a, lil jihadi, don yin jihadi. La riya'an wala sum'atan, ba dan a ce wani yana da doki babba ba, yana da jarumin doki, dokinsa ya iya sukuwa, ya fi kowa doki mai tsada, dokinsa ya fi iya takama, dokinsa ya fi iya gudu, dokinsa ba don wannan ba. Wala sum'a, ba dan jiyarwa ba. An gane ko? Yana nuna takama da gadara da menene. In dan wannan ne, to za mu ji abin da zai faru a gaba. Wa ma ja'a fi fadliha, da magana akan falalan ajiye doki, amma dokin jihadi. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من احتبس فرسا في سبيل الله إيمانا بالله وتصديقا بوعده فإن شبعه وريه وروثه وبوله في ميزانه يوم القيامة. Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: man ihtabasa farasan fi sabilillah, duk wanda ya tirke doki dan Allah. Wasu sun ce ba da hubusi, amma an fi rinjayar da cewa wanda ya tirke doki don Allah, wa tasdiqan bi wa'dihi, da gaskatawa da alkawarin Allah na wanda ya yi wannan din zai bashi abin da Allah ya masa alkawari na sakamako a ranar tashin alkiyama, sakamako mai kyau. Idan aka samu irin wannan doki, fa inna shiba'ahu, in ya ci abinci ya koshi dam, wariyahu, in ya sha ruwa ya koshi dam, wa rausahu, in ya yi kashi dokin, wa baulahu, in ya yi fitsari dokin, fi mizanihi yawmal qiyama, yana cikin kyawawan ayyukan mai dokin a ranar tashin alkiyama. Dokin nan ya ci abinci, ana rubuta ma lada. Dokin nan ya sha ruwa, ana rubuta ma lada. Ya yi kashi, ana rubuta ma lada. Ya yi fitsari, ana rubuta ma lada. To kai kanka mai dokin, ka san sau nawa ya ci abinci, ka san loma nawa yi, ka san sau nawa ya sha ruwa, ka san lita nawa ya ishe shi, ka san sau nawa ya kashi, ka san sau nawa ya fitsari, kai ma baka sani ba, amma Allah ya sani. Kun gane jama'a? Manzo Allah ya keɓance doki a nan.
Sai wasu malamai suna cewa yanzu ba na dokin baya nan ba ne, yana nan. Yanzu kuma mafi rinjaye ma jihadin ba da doki ake ba. Ko? Yanzu idan mutane suka samu mota suka saya, ba ta kowa ba ne, hasali ma rubutun addini ne a jikinta. Abinda za a fara rubuta a gabanta ba kawai ta zuwa wa'azi ne. Wa'azi ne jama'a, ka ce mu jihadi. Ita ma wannan motan in mai hayaki ne, hayakin da ta fitar kenan, man da ta sha, bakin man da ta sha, waye waye, waɗanda suka sayi wannan mota take wannan aiki suna samun lada, kuma sai ya tabbata a cikin mizanin su ranar tashin alkiyama. Dan ita ma me take? Aikin Allah ne. Mai take sha, kuɗi aka cire, sai an zuwa mata ruwa, sai an yi juye, sai an canja tayu, sai an gyara birki, sai an gyara waye, sai an gyara waye. Kamar yadda in wasu kuma suka sayi wata mota suka zana ta suka ce ta ‘yan luwaɗi ne. Ai akwai signboard da suke, ba wai luwaɗi suke rubuta ma, suna da signboard, kai ne baka sani ba, ko a mota ko a jikin riga, ko duk suna da signboard. Ko a gida ne na ‘yan luwaɗi, wanda ya san abin da ya ga signboard ɗin da ya san na ‘yan luwaɗi ne. Da yawa wasu ‘yan acaɓa za su yi wata sitika su manna kawai su birge su ce wallahi ba san manufar ba, amma kuma wata ta ‘yan luwaɗi ne. Da bature ya gama da mutane. To kaga ita ma wannan duk abin da ta yi zunubi ne akan waɗanda suka ba da kuɗi aka sayi wannan mota. Shattana baina musharrakin wa mugarrabi. Kaga an samu bambanci tsakanin wanda ya gabar da wanda ya yamma. Mun gane kenan, kaga wannan ladan bai kare. Haka in mashin kuka saya, in menene, duk abin da aka motsa wannan yayi aiki, yayi aiki don Allah, kuma kuna samun lada, amma kuma abin yana gagara kuma. Ko ba wani da ba? Allah ya samu gane. So madalla, har janareta inji ne aka tayar, aka sayi mai, ya ci gaba da abun nan. Shi ma haka ne, duk wanda ya sha lada mutane suke samu. Kullum na faɗa, yanzu nan ba fanka ba ne, yanzu ba kunna ta ba ne, ba za mu sami ladanta ba, ba muna ce a kunna ba ne, amma fankan nan ba mutane da suka sayi ta ba, to tana ba mu iska, muna samun lada. A yanzu ra'ayinmu ne kawai samun kunna ba, saboda mun ga lokaci ne, wani gashi da katuwar bargo, wani ma rabon ban taɓa ganin shi da gare ba sai yau. Kun gane, kaga duk yanayi ne. An fahimta ko? Yadda tsoffin gane za su fara fitowa. Wannan hadisin Bukhari ya rawaito, hadisi na 2854. An-Nasa'i hadisi na 4043. Imamu Ahmad hadisi na 2000 ko 274 a juz'i na biyu. Wa an Asma'a bint Yazid radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: الخيل في نواصيها الخير معقود أبدا إلى يوم القيامة، فمن ارتبطها عدة في سبيل الله وأنفق عليها احتسابا في سبيل الله فإن شبعها وجوعها وريها وظمأها وأوراثها وأبوالها فلاح في موازينه يوم القيامة. ومن ارتبطها رياء وسمعة ومرحا وفرحا فإن شبعها وجوعها وريها وظمأها وأوراثها وأبوالها خسران في موازينه يوم القيامة. Asma'u ‘yar Yazidu, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, alkhailu doki, dawakai, kada ma kana iya cewa dawakai kawai. Fi nawasi alkhairu, goshinsu yana ɗamfare da alkhairi. Ma'qudun mana yana lizimci alheri a goshin dawakai abadan ila yawmil qiyama, har abada. In dai doki ne goshinsa akwai alheri. Mun fahimta jama'a? Me alheri? Shi ne ayyukan da doki yake yi na albarka musamman a wajen jihadi.
Ya tashi rantsuwa da su ya rantse, wal adiyati dab'a, da duwakai Allah ya rantse. Kaga rantsuwan da Allah ya da doki kawai babban abu ne. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl. Allah ya ce abinda za a tanada musu bayan ƙarfi, ya ce kuma da horarrun dokuna wanda aka tirke su, aka yi training ɗinsu. Kenan kaga doki yana ɗamfare da alheri. Wasu suka ce a'a, ana nufin alkhairu fi nawasi, alkhairu ma'qudun abadan ila yawmil qiyama. Ma'ana shi doki yana daga cikin watan abubuwan hawan da Allah ya musu albarka na albarka. Baka ganin sarakuna suna hawan su, manya-manyan mutane suna abin ɗinsu. Sai wasu suka ce a'a, bayan wannan ma ai doki ɗawainiyarsa tambayi mai doki. Amma ya Allah yake sauƙaƙe wa mutum tasirifin doki? Ina tabbatar maka da cewa ba kowane mutum ne a masallacin nan za a bashi dokuna 30 nan da sati mai zuwa ba ji shi baya garin nan ba. Doki 30 ka bashi, to za ka neme shi ka rasa, dan sai sun kore shi. Duka doki ba ƙaramin jan aiki ba ne. To sai Allah ya taba wa mutum kuma yana iya riƙe shi. To wannan alheri ne. Kaga wancan alheri ne, wannan alheri ne, wannan alheri ne. Shine ma'ana a goshin doki akwai alheri abadan ila yawmil qiyamah. Faman irtabaqaha uddatan fi sabilillah, duk wanda ya daure doki, ya tirke doki dan shiri da tanadi dan addinin Allah, dan wannan yayi, wa anfaqa alaiha, ya dinga ciyar da dokin nan, ihtisaban fi sabilillah, dan neman lada a wurin Allah kuma dan Allah. In yayi wannan, fa inna shib'aha, duk koshin da dokin ne, wa ju'aha, in dokin ya ji yunwa ma, wa riyaha, in dokin ya sha ruwa ya koshi, wa zama'aha, in dokin ya ji kishirwa. Na fata wannan ya koshi ya ji yunwa, ya sha ruwa ya koshi, ya ji kishirwa. Duk duniya kana tsakatsakin biyun nan ne, ko kana koshi ko kana jin yunwa ne, ko kana jin kishirwa ko baka jin kishirwa. To duka Allah ya game wannan. Mai doki da ya tsare shi don Allah, in dokin yana jin yunwa, fi sabilillahi, in ya koshi, fi sabilillahi, in ya ji kishirwa, fi sabilillahi, in ka ba shi ruwa ya sha, fi sabilillahi. Wa ya isa yi wannan in ba haka mun hakimi ba? Allah ne kadai zai yake da ikon yi wannan. Jama'a, mu sai dokuna ma je fi sabilillahi. Ka san dariyar da mutane suka yi na ba za mu saya ba ne. Ya ai dariyar za mu saya da ba a da ba za mu saya ba, ko ba za mu saya ba ne. Mun gane ku? Wani ce ba hali, to Allah ya kawo hali. In ya kawo ma da kan ba ka siya ba ka siya ba.
Doki ne ya fi kasiya kuɗi.
Doki za ka?
Eh.
Dokin?
Dokin dai malam. Ana sai da dokin miliyan 1 da wani abu.
Doki balle ɗaya?
Eh. Ina sarkin dillalai ne. Ina sarkin dillalai.
Dan gari. Doki ɗaya? Ni ina masa kallon 120,000, dubu ɗari da kaza.
Shi ne albarkar da Allah ya sa masa da darajar da ya baki. Yanzu yana da
Allah ma. Ja. To, jama'a, mu nemi raguna. Eh, a ko ba ya kasa nemi raguna jama'a. Eh, doki bai wane mutum da hankali na. Wai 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 wai. To kaga wannan ma albarka ce ba? Eh, albarka ce. Jaki kan da ya yake. Da jaki 7,000 ma ka samu jaki. Lokacin da ma Chinawa da suka zo suka dinga neman jaki suna sayan da ne ba jaki ɗaya tsada, ana ce jaki 100,000, 100,000. Ko ba ka wani ma wanda jaki 5,000 ka je aka bukatun jaki. Wasu in ji wani wasu tarawa da suka zo lokacin aikin railway je akuya tsada. Sai suka ga jaki ka ce ga babba. Ana ta ba ba mu jaki kawai mutum. Eh.
Ga tafki suka ga kwaɗi ba suka kewaye suka je suka dawo. Da waye ne wannan aiki ne? Ne ce ai ba masu ba mai wannan sun jire su. Je kwaɗo ma na gata a Najeriya. Gane ko?
Haka ga kadangare ma.
Eh, haka wani ce kadangare ma da gani wata nasu waye ne. Ai munan wani kana fi sabilillahi to wani su ne fi sabilillahi. Wa man irtabaqaha, duk wanda ya turke doki ya daure riya an dan riya. Hafa in dai doki ne sai nawa. Wa sum'atan, da jiyarwa, jiji da kai. Wa marahan, da nuna isa, wa farahan, da takama. Fa inna shiba'aha, duk ran da dokinsa ya koshi. Wa ju'aha, duk ran da dokinsa ya ji yunwa. Wa riyaha ko wa rigiha, duk ran da wato wannan doki ya sha ruwa ya koshi. Wa zama'aha, da ran da dokin nan ya ji kishirwa. Wa aurasaha, da kashin dokin nan. Wa abwalaha, da fitsarin dokin nan. Kusranun fi mizanihi yawmal qiyamah, asara ne da ɗan da na sani a ma'aunin sa ranar tashin alkiyama. Kaji mai daɗi, kaji mai daɗi. Ba shi kenan rage musulmi imani ba. Ina na ba da misali haka da motar wa'azi da motar iskanci. Ko shi dan iskan kace masa wani mota ne ta sai ya ce a wata tafi mana, ko ba kamar da ba. Ita wannan babin adalci haka take. Zai samu mutum in dai ba yana cikin wiwi ba, sai da kai da limamin anguwan ku ne da to ai liman suna Allah ne yayi ba ka sai ba. Kaga da kansa ya bibita liman a kansa da liman ka na Allah ne, ba shi kuma na waye na shedan ne, amma ba zai je faɗi wannan ba. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito, hadisi na 455, juz'i na 6. Wa qala al-Haythami fi Majma' az-Zawaid, hadisi na 261, juz'i na 5. Wa rawahu Ahmad wa fihi. Wa qala Ahmad wa rawa an Asma' bint Yazid ahadith ko hasanan, mana ya rawaito hadisi da suke hasan fi mizan al-i'tidal, nan kuma juz'i na 2, hadisi na 284. وعن أبي كبشة رضي الله عنه صاحب النبي صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الخيل معقود في نواصيها الخير إلى يوم القيامة، وأهلها معانون عليها، والمنفق عليها كالباسط يده بالصدقة. أبو كبشة الله يقال مسيدا شيء أبو النبي صلى الله عليه وسلم ya ce wannan daga manzon Allah din ne, ya ce alkhairu ma'qulun fi nawasi alkhairu ila yawmil qiyamah. Wato su da wakai goshinan su yana damfare da alheri har ranar kiyama. Wa ahluha mu'anuna alaiha, masu dokunan Allah yana taimakon su wajen ciyar da dokunan. Maganar na faɗa ta suke ina ba dan haka ba doki riƙe shi aiki. Wal munfiqu alaiha, wanda yake ciyar da dokin nan, kalbasit yadahu bis sadaqa, yana daidai da wanda yake ɗaukan hannunsa kullum yana ba da sadaka fi sabilillah. Mun gane jama'a? Wannan hadisi qala al-Haythami fi Majma' az-Zawaid, hadisi na 259, juz'i na 5. Wa rawahu at-Tabarani wa rijaluhu thiqatun wa Ibn Hibban, hadisi na 4655, wal Hakim, hadisi na 91, juz'i na 2, وصححه ووافقه الذهبي. وعن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: البركة في نواسي الخيل. أنس الله يقال masa yarda ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce albarakatu, albarkoki, fi nawasil khayl, suna goshinan dawa. Wannan Bukhari ya rawaito hadisi na 2851, Muslim hadisi na 1874. Ana ne mun fahimci jama'a doki, mun fahimci dokuna kashi biyu ne. To sai ka kaddara duk abubuwa ma haka kashi biyu ne. Akwai na kirki, akwai na banza, akwai wanda kullun lada ne, akwai wanda kullun alhaki. At-targhibu fil Ghadwati fi sabilillah war rawhati wa ma jaa fi fadl al-mashi wal ghubar fi sabilillah. Wannan fasali zai magana akan kwadaitarwa wajen sammakawa don yin aikin Allah, yammatawa don yin aikin Allah, da abin da zai yi magana falalan tafiya da yin ƙura a cikin aikin Allah. Yana ƙura ta same ka ba don kasuwar ƙauye ba, ba don ƙwallo ba, ba don dambe ba, ba don an koro ku karnuka ba, kun je kun sato bai ba ba wannan ba, ma'ana ya zama don Allah. An Abi Ayyuba radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam غدوة في سبيل الله أو روحة خير مما طلعت عليه الشمس وغربت. Abu Ayyuba, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce ghadwatun fi sabilillah, ka fita da safe kai aikin fi sabilillah, kowane iri ne in dai aikin Allah ne. Aw rawhatun, ko ka fita da yamma kai aikin Allah, mitin ne, sadaka ne, zumunci ne, wa'azi ne, karantarwa ne, sauraron wa'azi ne, da safe kai ko da yamma, duk aikin alheri inda kai da safe ko da yamma, khairun mimma tala'at alayhi shamsu wa ghabat, ya fi alheri akan a baka abun da rana ta haska shi daga hudowar ta faɗuwa. To bari mu ɗauko da kawai jama'a. Da hudowar rana duk abin da ta haska a Gombe nan a ta faɗi. Duka. Fitowa da kai daga gida ka zo ta alif ɗin nan. To wancan da aka bashi to ya fi kanan je gaban Allah. Ka san dai yanzu arzikin da ke Gombe, Gamban House za ka je, kaza na ka je, duk masu kuɗi da duk yara ne, duk gidan kowa gidan kai, duk kamfanin kowa na kai. A sai da ya kafa ya san ko ba zai yi ba. Jama'a misali ne, amma dai da ya ji daɗi ya kafa. To wanda ya fita aikin Allah ya fi ka. Kaga ana kwatanta wa ɗan adam abin da shi yake gani. Kaga ‘yan tatsini, kullum na faɗa a ce musu ‘yan ƙur'aniyun, ‘yan tatsini, ‘yan tatsinin zamani. Da aka ce raka'a biyu a kafin alfijir ya keto, bayan alfijir ya keto, khairun min ad-dunya wa ma fiha, wani ya ce ji hada dala, hada kaza, hada kaza, ya dinga lissa wakantin fari kawai wasa ne. Raka'a biyu da cikin minti 2 ya ce wai kantin kwari ba kaɗai bai fi na raka'o'in ba. Jama'a, duniya ne take da lahira. Duk kuɗin duniya ma ina ruwan Allah da su. Kowa ma in ya ce ba ruwan Allah da shi, to Allah ma ba shi da shi. An gane ko? Mana shi Allah kai abunsa in duk Kantin Kwari ba wanda ya ce subhanallah, ba wanda ya sadaka, ba wanda kira ruwan Allah da Kantin Kwari. Ya ka zama wani kawai kai wani kira Allah ko ya sadaka ko abin da nan Allah yake. Shi Allah ba da masu kuɗi ke ko da wasu ba, da wanda ya yi shi. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito hadisi na 1884. Imam Nasa'i hadisi na 15 juz'i na 6. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala al-ghazi fi sabilillah wal Hajj ila baitillah wal mu'tamir wafdullahi da'ahum fa ajabuhu. Ibn Umar ya ce lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce alghazi fi sabilillah, duk wanda ya fita yaki amma dan Allah. Ma'ana jama'a, akwai masu fita yaki ba dan Allah ba, wani dan riya, wani dan ce kowa kwazo, wani dan ganima, wani dan koya abu, wani dan kaza. To duk abin da ka sani ma haka yake faruwa. Ko wa'azi aka je, akwai wanda dan kaza ya je, akwai wanda dan kaza ya je. Abin da ko masallaci ne, akwai wanda ba dan Allah ya je ba. Wallahi wani zai zo a yi karatu da shi, a yi sallah, ya komi, ana fita ya sace mutane takalma. Domin ya in ba ya yi haka ba, ɗaukar takalmin ba zai yi ba. Wanda suna nan suna yi masallaci kashi biyu, akwai mai ɗebewa ya tafi da su, akwai mai zuwa da tsofi jaka ya ɗauki mai kyau sai ya bar wa nan. Kai yanzu ɓarawon masallaci baka shiga uku ba. Idan aka mulmulo wata tsinuwa ta taru a kanka, wa zai sauke ma? Isa wala tun karatun mutum zai sata masallaci.
Wallahi ku kiyaye kanku. Barayin masallaci, wallahi ku kiyaye kanku. Kul annal masajida lillahi. Masallaci sunansa mai ɗakin Allah ne. Yau sai zo ɗakin Allah ya yi sata, sai a je a tarke shi a gaban Allah: a ina kai sata? Allah, na yi a ɗakin ka. Za a sha kunya kuwa ne ko? To ku kiyaye. Me takalmi zai muku? Za ku kuɗi da takalmi? Yanzu aka ba da report a lafiya cewa wani ana cikin karatu da shugaban malamai ce in aka ji sun zuwa suna kame kusa, sai a ɗauki takalma uku kaza huɗu, ya lallabo ya ɗauki takalma, aka kama shi, aka dinga rasansa. Dole ya zauna ya ji karatu dole. Sai na ranar wannan bayan mun kunya ba takalmi. Wannan hankali ne mutane su kiyaye. Allah ya kiyaye. Wal hajju ila baitillahi, da wanda yaje aikin hajji, wal mu'tamir, da wanda ya tafi umara, wafdullahi, wa'annan bakin Allah ne, jama'ar Allah ne. Da ahum fa ajabu, Allah ya ce ku zo, suka ce Allah ga mu. Shine ya kira su suka amsa ba. Shi yasa in kun lura, ko da program kuke kallo lokacin aikin haji, za ku ji suna cewa duyufur Rahman. Ma'ana ba baya bakin mu ba ne. Duk wanda ya zo aikin haji ko zo umara sunansa bakon Allah. Allah ne ya ce ka zo, ya ce Allah na zo. Isa aka yi gargaɗi duk wanda ya je aikin haji, fala rafasa wala fusuka wala jidala fil hajji. Allah ne ya ce ka zo, ka zo, ina kai ina faɗa? Allah ya kira ka. Ai ba faɗa ko ba ka wata ma. Wa'annan manyan mutane ne. Ibn Majah ya rawaito wannan hadisi, hadisi na 2893. Ibn Hibban hadisi na 9594. Imam Nasa'i hadisi na 16 a juz'i na 6. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam: تضمن الله لمن خرج في سبيله لا يخرجه ولا يخرجه إلا جهاد في سبيلي وإيمان بي وتصديق برسلي، فهو ضامن أن أدخله الجنة أو أرجعه إلى منزله الذي خرج منه نائلا ما نال من أجر أو غنيمة. والذي نفس محمد بيده ما كلم يكلم في سبيل الله إلا جاء يوم القيامة كهيئة يوم كلم، لونه لون دم وريحه ريح مسك. والذي نفس محمد بيده لولا أن أشق على المسلمين ما قعدت خلاف سرية تغزو في سبيل الله أبدا، ولكن لا أجد سعة فأحملهم ولا يجدون سعة ويشق عليهم أن يتخلفوا عني. والذي نفس محمد بيده لوددت أن أغزو في سبيل الله فأقتل، ثم أغزو فأقتل، ثم أغزو فأقتل. Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: tadammana Allah, Allah ya yi lamuni, ya yi sitam, ya tabbatar gawa liman kharaja fi sabilihi, ga wanda ya fita dan aikinsa, la yukhrijuhu, ba abin da ya fitar da shi daga gidansa, illa jihadun fi sabili, sai dai ƙoƙarin addini dan ni. An gane jama'a? Ta ce illa jihadun fi sabili ya shafi wanda ya tafi wa'azi, wanda ya tafi karantarwa, wanda ya tafi kaza. An gane? Da wanda ya tafi yaƙi, duk suna ciki. Wa imanun bi, da imani da ni, wa tasdiqun bi rusuli, da gaskata manzanni na, ma'ana yana da aqida mai kyau. Wa huwa dhamin, wannan yana da lamuni daga Allah, an adkhilahu aljannata, zan shigar da shi aljanna, an udkhilahu aljannata aw urji'ahu, ko in dawo da shi ila manzilihi, gidansa, alladhi kharaja minhu, gidan da ya fita daga ciki, na ila ma nala, ya samu abin da ya samu, min ajalin, ko ladan jihadi, aw ganimatin, ko ya dawo ya samu ganima. Wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse da wanda ran Annabi Muhammadu yake hannunsa, shine Allah, ma kalmun, ba wani ciwo, yuklamu, da za a ji ciwon nan, fi sabilillahi, a wajen aikin Allah, tuntube, gulando, hatsarin mota, cakan mutum da takwabi, harbi da bindiga, fashewan bom, duk abin da ka sani, in dai a aikin Allah ka fita, Illa jaa yawmal qiyama, face mai wannan ciwo ya zo ranar tashin alkiyama, ka hay'atihi yawma kulima, ciwon sai ya dawo ranar da aka ji maka shi a wannan lokacin. Launuhu launu dami, irin jini, za ga jinin na zuba. Wa rihuhu rihu miskin, amma yana ƙanshi na ban mamaki irin ƙanshin miski. Saboda a ware waɗanda sun ji ciwo saboda Allah da waɗanda kuma kalare da kalare suka haɗu a wani lungu. Shi ma irin wannan ne? Kaga wannan fi sabili shaitan. Allah ya sauke. Kai manzo Allah ba ka gaishe shi bai ce wallazi nafsu Muhammadin biyadi, na sake rantsewa da wanda ran Annabi Muhammadu ke hannunsa shine Allah. Laula an ashukka alal muslimina, da ba dan kan na tsananta wa musulmai ba, in takura su in wahalar da su, ma qa'adtu khilafa sariyatin, da ba zan zauna in tura sojojin yaƙi in zauna a gida ba, in na tura sojojin ta zo fi sabilillahi abada, da har abada duk rundunar yaƙi sai na fita su. Kun gane abin da yake nufi? Me yasa wata ran sai manzon Allah ya tura sariya sojoji, ma'ana daga 100 zuwa 400, sai ya tura su, sai ya zauna a gida ya ce ga komanda, sai ya ce walakin la ajidu sa'atan fa ahmilahu. Duk wanda ya ga zan tafi yaƙi sai ya ce shi ma ba zai zauna a gida ba, ni kuma ba ni da wadatar da zan iya ɗaukar nauyin mutane duka, shi yasa ba na fita kullum. Amma mun gane, ashe shugaba yana duba wani abun da idan yayi in aka ga za a samu matsala shi sai ya janye ya haƙuri. An gane? Kaga ba a bawa munafiki ƙofar ya ce ai yana tura su yaƙi shi ya zauna a gida ba. Na fata mun gane. Domin ai an samu munafukan da suka yi wannan, ci ai ba mu taɓa ganin malalata kamar Annabi Muhammadu da makarantar Qur'ani ba. Sai su tura mutane su su zauna. Kana da akwai magana mai hatsari ta wuce wannan? Wa ya koya masa shi ba zama an ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To dan haka su waɗanda za a fita jihadi kowa fitowa yake, mutum ko malam bai da naira, bai da abinci, bai da komi, ko sai ta Rasulullah ni ma jihadi. Manzon Allah ya duba, ya duba, ya duba, bai samu komi ba. Sai ya ce abin da nake so da ku, ku yi haƙuri ku koma gida. Allah ya ce tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Sai kaga sun koma suna yi wa ƴan uwansu bankwana, suna kuka, kukan murna, ba za mu je a kashe mu ba, a Allah ya ji ma yunfiqu. Ba su da abin da za su ɗauki kansu, ba wanda ya taimake su. Sai da Allah ya ce ni ma na yafe musu, ba su da laifi wa'annan. Kun gane ko? Wani ya ce a wata ƙasa da sojojin aka zo aka fitar da list za a fita yaƙi, kowa in ya ga sunansa zai kama murna, ya kama kaza, ya kama kaza, wanda zai tafi yaƙi. Ai soja kan ba yaƙi ba ina soja? Ya ce amma wata ƙasa kuma ne da aka yi lokacin da aka manna suna, in mutum ya ga sunansa a yaƙi sai ya ga hawaye yayan kowa kuma soja ne. Kaga da yaƙi ya kare. Ya ce akwai wani ma da ya yi ritaya ranar da aka manna sunayen yaƙi a wata ƙasa, ya yi baktun, ya yi ihu, da ya shiga wata gona, to ranar ya yi ritaya. To kaga shi ma bai zama sojan gaske ba kenan. Allah ya kiyaye. Wala yajiduna sa'a, suma ko ba su da wadata. Wa yashqu alaihim an yatakhallafu anni, kuma in na tafi su suka zauna a gida zan ƙarasa su damuwa. Manzon Allah ya tafi. Duk abin da Allah zai magana akan wanda suke tare da manzon Allah mu bai shafe mu ba. Kaga sun shiga damuwa, ba su da halin zuwa, ba mai ɗaukar su, kuma kuncin yayi yawa. Sai manzon Allah sai ya tura wasu, su da samu gaba sai ya zauna tare da su dan ya kwantar musu da hankali. Mun gane ko? Malam zaka ɗauki wa'azi kawai za a ce. Mutum ya fito ya yi bankwana zai tafi wa'azi. Ba kwana dai za a je a dawo? Idan abu ta ƙiƙare ya ake karewa.
Da bakin ciki yake koma gida. Ko ba haka ba ne, jama'a? Saboda akwai damuwa, akwai matsala, kayan niyyar aikin alheri sai ya zama wannan alheri bai samu ba. Wannan akwai damuwa ƙwarai da gaske gaske. Na'am. Wallazi nafsu Muhammadin biyadi, sai manzo Allah ya sake rantsuwa, na rantse da wanda ran Annabi Muhammad ke hannunsa, ma'ana shine Allah. Lawadittu, na kaunaci, an aghzuwa fi sabilillah, na yaki don Allah, fa uqtal, a kashe. Allah ce wallahi ya so ya fita yaki a kashe shi. In an kashe ni, Allah ya sake dawo da ni. Thumma aghzuwa, in sake yaki, fa uqtal, a kashe. Allah ya sake dawo da ni duniya. Thumma aghzuwa, in sake fita yaki, fa uqtal, a kashe. Manzo Allah ya ce yana burin wannan. Amma kaga munafikai an fita yaki sai ce law kanu indana ma matu wa ma qutilu. Da muka laɗe muka zama mu a gida ko an kashe mu, ba shi ma rigimar sa ba ne ya tafi wurin yaki ba ga ba. Allah ya ce kul fadra'u an anfusikum al-maut in kuntum sadiqin. Ku zauna a gida ku hana kanku mutuwa inda gaske ba. Wanda fi Khalid bin Walid ne nema a mutu, shi Khalid duk inda ya ga ana neman mutuwa ne yake zuwa. Allah ya ce to ba za ka mutu a can ba, sai da ya rasu a kan shi. Wani kuma yana gudu, qul law kuntum fi buyutikum la baraza alladhina kutiba alaihim al-qatl ila madajihim. Allah ya ce inda Allah ya sa za ku mutu, wallahi sai sanadin mutu ya kawo. Dan haka kawai malam kai ne kar kai ganganci, kana ganin nan matsala ne ka shiga, a'a. Amma in dai kauce mutuwa ne, ai da yanzu sahabbai suna jama'a kai ko haka ba, inda wani zai kauce wa mutuwa, wala da annabawa suna jama'a ake suna mutu ne. Ba ka so ka mutu, ba ka son abokin ka mutu, ba ka son maman ka mutu, ba ka son baban ka mutu, ba ka son waya mutu, amma haka ake ta tsinta. A tsinci wannan a yi kuka, a koma dariya, a sake tsintan wannan a yi kuka, a koma dariya, har masu dariyar su kare, har masu kukan su kare. Kuma shi alƙawarin Allah ne, shi ne adhaka wa abka. Wata sai Allah ya saka dariya, ka samu kuɗi, ka samu aiki, ka yi aure, ka samu haihuwa, waye waye, ba duk abin dariya ba ne. Wa abka, wata ran a ce mahaifinka ya rasu, mahaifinka ta rasu, abokinka, ka yi asara, ka yi menene, duk wannan kuma abin kuka. Allah shi ke sa kuka, shi ke sa dariya. Kuma kowa la budda min ad-dhahiki wa la budda min al-buka. Dole wata ran a same ka kai dariya, kuma wata ran ayi kuka. Kuma ran da kake kuka, ranar wani yake dariya. Wala ana zaman makoki, wani ko sun dawo daga asibiti an masa haihuwa, wani gida an karu ana murna, wani gida an rabu ana kuka. Ran da ka tafka asara a kasuwanci, ranar wani bai taɓa cin riba irin wannan ba. Ran da ka faɗi a jarrabawa, ranar wani ya ci. Ran da auren ka ya mutu da matarka tana kwashe kaya, ranar ake shigo da wani kuma shi kuma ya aure. Ran da ka rasa ɗanka, ranar wani aka masa haihuwa. Kuma mun gane haka rayuwa ba take tafiya. Ran da kai ritaya aiki, ranar wani ya samu aiki. Ran da ka gama makaranta, ranar wani ya shiga. Ko ba kamar haka kuma za a ci gaba da murzawa. Allah ka samu cika da imani. Wannan hadisi Imam Muslim ya ruwaito, hadisi na 1876, wal lafzu lahu wa rawahu Malik. Imam Malik ya ruwaito hadisi na 444 da hadisi zuwa hadisi na 443 a juz'i na biyu. Bukhari ya ruwaito wato hadisi na 3123 da kuma hadisi na 36. Sannan Imam Nasa'i ya ruwaito hadisi na 16 a juz'i na 6. وعن عبد الرحمن بن تبعيم رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما برت قدم عبد في سبيل الله فتمسه النار. عبد الرحمن ابن جبر، الله يقال مصيرنا، ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: maghbarrat qadama abdi, diga digan kafofin bawa ba za su yi kura ba, fi sabilillahi, a wajen ɗaukaka addinin Allah, fata masa naru, a je lahira kuma ka gan shi a wuta. A'a, in dai kana zuwa wajen aikin addini kaga kayi kutu kutu, to ka ƙara murna.
Murna wani albishir ne. Wannan ƙurar kuma a je a haɗu a jahannama a ban da wannan. In Allah ya yarda sai dai ka ga kafa sabuwa fil irin ta larabawan aljanna, mazajen hurul ini. Amin. Wata musulmi ba ya muni an gama masa tanadi komi ma. Yawwa, jira kawai ake a mutu ya shiga aljanna. Allah kuma na bayan mu cika da imani. Bukhari ya rawaito wannan hadisi na 2811. Wal lafzu lahu wan Nasa'i hadisi na 14 juz'i na 6. Wa Tirmidhi hadisi na 1632. Wa lafzuhu man ighbarrat qadamahu fi sabilillahi fa huma haramun 'ala an-nar. Duk kafofin da suka yi kura wajen aikin Allah haramun ne a ga kafofin a wuta, ma'ana ne kafofin haramun haramun a ce ya shiga wuta. At-targhibu fi su'ali shahadati fi sabilillahi ta'ala. Akwai kwadaitarwa mutum yayi wa kansa Allah ya sa na yi mutuwan shahada. Mutum yayi wa kansa burin wannan. An Sahal bin Hunayf radiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من سأل الله الشهادة بصدق بلغه الله منازل الشهداء وإن مات على فراشه. Sahal ibn Hunayf, Allah ya kara masa yarda, ya ce lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce man sa'ala Allah ash-shahadata bi sidqin, duk wanda ya roki Allah, Allah ka sa ne shahada, kuma da gaske ya faɗa, ballagahu Allahu manazil ash-shuhada'i, sai Allah ya kai shi matakin shahidai, wa in mata ala firashi, ko a kwance akan gadon sa ya mutu. Mana kai burin ka samu shahada in dai da gaske kake yi, to ka mutu akan gadon ka sai Allah ya daga ka ya kai ka cikin shahida. Mana yana nuna niyya mai ƙarfi ta fi ayyuka da yawa. Gane ko? Wani kwanan nan muna waya da shi sai wani wasu maganganu ya ce da wallahi in ya samu dama da ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Ma a iya maganganun da yake faɗa kawai daga zuciya ne. In ku a zuciya ta shi haka take, ya samu wannan ladan ka. Wani suna tafiya da manzo Allah ya ce, ya Rasulullah, ka gani na yau din ina da kamar dutsen gudun nan na zina dutsen sadakar da shi. Annabi ya ce to an baka ladan kuwa. Allah ya baka. Niyya ne ƙarfi babban kuɗi. To amma kaga wanda zai zo ya dare kuwa. Na ba wasu jama'a ce maka fi sai yau ne zo yawa man bari ya ce miliyan 10. Allah ka sa akwai samari na hada wani Allahu Akbar. Ko ba ka ba? Da abin ya masa murna sai ya daga hannu ba tukuna ya girgiza sannan ya kabbara. Eh, ya rubuta. To tun ana waya ana sauka har za a nemi mutum a rasa. Fi sabila baya tana cikin wannan abu. Ba wanda ga miliyan 1 a fili ba. Kai 100,000 ma ya fi miliyan 10 da bata zo ba. Ko bai zo jama'a? Da akwai abin da zai yi. To mutane su yi kansu. Yasa wani irin masu almaran nan da ya dubi wani ga kuɗi duk abin da ake na taimako ba zai mazo ba. Ya da aka zo gama shirya Allah jiwa da kawai sai ya fito, ni ne wakilin Allah jiwa ne ana ɗauka, ya ce ya ba da dubu kaza a kai kafa. Ya kunto masa kura ya yi tafiya kuma ya bai ba da kuɗin. Eh, ya abun kunya ne a ce bai ba da abun nan ba. Wani malami ya taɓa ya ce wani magidanci ne malam ga arziki amma ba gidansa kullum cikin wahala ake. Kasa akwai irin wannan. Allah kar ka ba mu irin wannan kuɗi na masifa. Kuɗi baka ci ba, baka sha ba, baka yi sutura ba. Ah, ka haɗu da rikici. Ce ɗansa ya kwanto aljihunsa ya samu 10,000 ba. Lokacin kasan tsira 10,000 ba komai ba. Lokacin tsire ce gaba ɗaya ta ba tsira 10,000. Ya kafi ana ka samu kana hauka ne. Na kare. To Idan an zuge shi zai koma. Kuka so mun ni ma ku zuba mun nawa. Kaga ya ce miki baban ma ke. Eh, a ganin za a ci. Allah ya hore ma. In talaka yana wuce yana ganin nama yana lashe baki, gane ce talaka ne. Ma Allah ya hore ma kana ganin nama ka ƙi za ka zaba kanka wahala daga duniya kafin ka je ka ci ɗan karen duka ɗin. Wani abu ne wannan? Ai me amfanin arziki ne jama'a? Allah ya hore ma ka ci ka sha, ka yi sutura, ka yi sadaka, ka yi zumunci, ka taimaki addini. Shikenan. Idan ba ka yi ba, ba ka da bambanci da wanda bai da shi, gwanda ma shi. Wanda ma shi kawai. Allah ya raba mu da irin wannan dukiya. Wannan hadisi Muslim ya ruwaito, hadisi na 1909. Abu Dauda hadisi na 1520. Tirmidhi hadisi na 1653. An-Nasa'i hadisi na 37 juz'i na 6. Ibn Majah hadisi na 2797. Wa an Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من قاتل في سبيل الله فواق ناقة فقد وجبت له الجنة، ومن سأل الله القتل من نفسه صادقا ثم مات أو قتل فإن له أجر شهيد، ومن جرح جرحا في سبيل الله أو نكب نكبة فإنها تجيء يوم القيامة كأغزر ما كانت، لونها لون الزعفران وريحها ريح المسك. Mu'adh ibn Jabal, Allah ya kara masa yarda, ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi daga man qatala fi sabilillah, duk wanda ya yaki dan Allah, fuwa kana kace, karka ce akan taguwa, ngan ko fuwa kana kace, gwargwadon ka gama tatsan raƙuma. An yi fassara wasu ka ce gwargwadon wannan kaga mai tatsan nono zai ja haka, to kafin ya dawo da hannu dan wannan dan tsakanin, kaga ai ba komai ba ne in dai kai aikin Allah gwargwadon wannan. Wasu ka ce fuwa kana katin daga fara tatsan zuwa ga gama, kaga ai ya fi wancan yawa. Wasu ka ce fuwa kana katin kamar yanzu ka tatsa, kaga yawancin su tatsa da safe, wasu kuma sai gobe kuma. To dai duk in ka ɗauka ne ba wani lokaci mai yawa ba ne, ma'ana ɗan wannan tsakani kaɗan in dai kai yaƙi don Allah, kadi wajabat lahu aljanna, to aljanna ta tabbata kan mutum. Waman juriha jurhan, duk wanda aka ji masa ciwo fi sabilillah, aw nukiba nakbatan, ko aka ji masa ciwo, duk ciwo ne, amma wasu malamai sun bambanta, suka ce juriha jarhan aka ji masa ciwo a wurin yaƙi, nukiba nakbatan ya ji ciwon da kansa, garin gudu a wurin yaƙi, garin ya kai wani ya faɗi, wai abin da ma'ana wanda shi da kansa ya ji wannan, wancan kuma wanda a wurin yaƙin aka ji ba. Kun fahimta? To fa innaha taji'u yawmal qiyamah, wannan ciwo duka ɗaya biyu da za su zo ranar kiyama, ka agzari ma kana, yanda ka ji irin yadda ranar da aka ji ta. Launuha launu za'afaran, kalanta kalan za'afaran, ma'ana ja kenan, jajan zar. Wa rihuha rihul miski, kanshin ta kanshin miski. Sai wannan ya ce fa zakar a ƙarshe ne ya ce zai zo ranar tashin alkiyama wa alaihi tabi'u shuhada, akwai stamp na shahidai akan ranar tashin alkiyama. Allah ka ba mu. Wannan hadisin Abu Dawud ya rawaito hadisi na 2541, Tirmidhi hadisi na 1654, wa qala hadisun hasanun sahih, wa Nasa'i hadisi na 55 zuwa 56 juz'i na 6, wa Ibn Majah hadisi na 2792, wa Ibn Hibban hadisi na 4599 fi sahihihi, illa annahu qala fihi wa man sa'ala ash-shahadata mukhlisan, duk wanda ya roki Allah shahada a tsarkake a zuciyarsa da gaske, a'tahu Allahu ajra shahidin, sai Allah ya bashi ladan shahidi, wa in mata ala firashihi. Wannan kuma Hakim ya rawaito hadisi na 77 juz'i na 2, wa qala sahihun ala shartihima. Lokaci yayi, za mu yi matsaya a nan. In Allah madaukakin sarki ya kai mu sati mai zuwa za mu ci gaba.
Alhamdulillah, Allah saka da alkhairi.
Makalla, Allah ya biya da aljanna, Allah ya ƙara lafiya da albarka. Waɗanda suke halarta wannan karatu da waɗanda suke bibiyar mu da wanda suke ji a gida, duk Allah ya mana albarka, ya ba mu lada. Allah ya karɓa mu, ya sa mu ganin sa a gidan aljanna firdaus. Allah ya karɓa mana. Malam, wanda suka rubuto gaskiya addu'o'i sun kai wajen mutum uku ko huɗu. Wasu ma daga ciki sun turo kusan sau ɗaya sau biyu, suka ce suna godiya da addu'o'i da ake musu. To suna ƙara neman wa'innan addu'o'i akan buƙatunsu na alkhairi. Da fatan Allah ya karɓa ya biya musu abin da suke neman alkhairi. Sannan wani daga cikin iyayenmu dattawa na wannan anguwa ya kuma wannan masallaci ya yi wani roƙo, ya ce muhabara da ka mana kwanaki akan mutuwa ɗin nan, ya ce yana ba da shawara in akwai faraga don Allah duk ƙarshen wata a dinga duba wata nukɗa a tattauna a kanta, saboda fa'idar da wannan abin ya bayar gaskiya ba kaɗan ba ne. Muka ce to insha Allah za mu isar, muna fata Allah ba mu da iko. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To Allah ya saka da alkhairi. Za a duba yiwuwan abin nan, domin akwai muhadar da za mu yi ma ba da jimawa ba, akwai masallacin da suka ma suka ba da topic. To in Allah ya za mu yi ta ita ma a masallacin, ina ga muka sa rana din za a faɗa can ma. Sati mai zuwa ma Laraba bayan sallar isha muna da muhadara din a can tudun wadan bata yi, masallacin Alhaji Abba Marigayi. Watan mai taken illar wasa da ibada, wata a jumlace kenan abubuwa da yawa za su iya shiga ciki. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Na'am. Na'am. Akwai ƙwarai da gaske, inna fil jannati lasuqan. Ya tambaya akwai kasuwa aljanna, nace ƙwarai da gaske haka annabi fara, inna fil jannati lasuqan. Nabi ce aljanna akwai wata kasuwa, yan aljanna suna zuwa kasuwa duk ran juma'a su ci kasuwa su gama su dawo zo da abubuwa da abubuwa da abubuwa. An gane ko? Wasu kuma suka ce a kasuwar shine ziyartar Allah da yan aljanna suke yi, in sun dawo matansu su musu koyo su ce bayan kun bar gida da kuka da muka ga kun kara wani irin kyau da mu taɓa gani ba, ce ai ku ɗin ma barin ku da muka da muka kun kara kyau. Na fata an gane. To ya Allah kai mu duka insha Allah ma yi hira a can. Na wa alaikum salam.
Salamu alaikum. Karamakallah. Shi ma wannan neman addu'a ne na wani bawan Allah wanda ya yi wani aiki na alkhairi, kuma ya ce yana roƙon addu'a Allah ya biya masa buƙatunsa.
To Allah ya biya masa bukatun, Allah ya biya masa.
Aikin da ya shi ne ya ce a duba yaran marayu guda 10, zai ɗau ɗawainiyarsu a sas in Allah ba shi dama har su gama.
To Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya shi da aljanna. Allah ya saka masa da alkhairi, shi ma Allah ya biya masa bukatun shi. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina roƙon Allah ƙara malam lafiya.
Amin ma amin amin.
Malam, tambaya na shine kwanaki mun ɗan yi argument da wani akan a halaccin cin naman doki.
Eh.
So yau ne da aka wannan hadisi sai na tuna.
Eh, sai ka tuno. Eh.
Shi ya ce min ya halatta za a iya cin naman doki a yanka a ci. To gaskiya ne kuma yana da ja.
Eh.
Shi ne da na ce yau gaskiya zan tambaya.
Zai wannan da ja. Eh, shi matsalar cin naman doki matsala ce da ake ta rigima a kayi. Ya fahimta dogaro da hadisai da suka ta magana. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana ci naman jakin gida da jakin doki, ya da doki. Daga baya Asma'u yar Abubakar Siddiq ta ce ya hana mu cin jaki, amma wa'azina lana fi luhumil khayl, ya mana izinin mu ci doki. To hatta sahabbai din sai suka samu saɓani, wasu sun tafi akan haramci cin doki haramu ne. Da Allah wasu suna duba tafsirin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, shi a fahimtar da ya tafi akan za a ci, duk wanda duba tafsirin sa haka zai samu a cikin Suratul Nahl. Amma mu kan a dalilan da muka gani da kuma abin da muke tafiya, mu kan muna nan akan haramcin cin doki. Gaskiyar magana, muka muna nan akan wannan fatawa, kuma ita muke bayarwa. Allahu ta'ala ala.
Malam, kenan mutum ya ci ba laifi ba ne?
A ni ban ce ki ba. Eh. Wa alaikum salam.
Saurara.
Mm.
Amin malam, amin.
Malam, na daga hannu ba don komai ba sai a nemi addu'a. Muna neman addu'a wa shugaba Adamu Plateau wanda yana kwance bayan da lafiya sosai.
Ba shi lafiya.
Muna roƙon Allah a taya shi addu'a.
Allah ya yi masa. To Allah ya ba shi lafiya, Allah ya yi masa, Allah ya yi masa, Allah ya yi mishi.
Allah ya tayar da shi.
Na'am, shikenan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, Allah ya ƙara ma lafiya.
Amin, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya karɓa.
Ya ƙara ma ilimi mai albarka.
Amin, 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 insha Allah.
Ya bani ilimi ni ma fiye da.
Na'am.
Malam, tambaya na ita ce, kamar yadda aka yi bayani, akwai sadaka mai gudana da kuma zunubi mai gudana.
Eh, ƙwarai da gaske.
Wanda aka ce in mutum ya aikata wani abu, misali ya bar shi a baya mai kyau, aka ci gaba da amfana da shi ko aka ci gaba da cutuwa da shi, yana can abin da ya tafi shi.
Sosai ma kuwa.
To mutum ne misali irin posting a Facebook ko wani guri haka, ko ya sa a posting ko ya sharing ko wani abu wanda ya san ƙarya ne, sai ya tura abun kuma ya riga ya tafi. Wataƙila wasu sun yi sharing, wasu sun kalla, wasu sun yi waye, shi kuma daga baya Allah ne ya shirye shi ya tuba. To ya zai iya kaftar wancan? Shi misali tuban nasa ya wadatar ko sai ya kaftar duk mutane ya gaya musu? In ba haka ba wataƙila wancan mai gudana ne ko da ya tafi yawa za ta ci gaba da binsa.
Tana nan a bayansa. Idan mutum ya yi irin wannan abu, ya yi batanci, to dole sai ya koma inda ya yi batancin ya kare ta kai shi, inda tuba ya na farko zai tuba. In ka lura duk inda aka samu matsala, Qur'ani sai ya ce in laifuka ne sai ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan. Ma'ana mutum bayan ya tuba sai zo ya gyara abu. Amma in faman taba min ba'd zulmihi wa aslaha, kaje fa barawa haka Allah ya faɗa. Wasariqu wasariqatu faqatu aydihima jazaa'an bima kasaba nakala min Allah wallahu azizun Hakim. Faman taba min ba'd zulmihi wa aslaha, wanda ya tuba daga sata sai ya dawo da abin da ya sata, shine wa aslaha kenan. Kaga abu biyu ne. To shi ma kaga wannan yanzu ya tuba daga laifin, Allah ya bi masa, ce jama'a ƙarya na ma. Yadda bai ji kunyan yayi ƙaryan ba, to kar ya ji kunyan cewa ƙarya ne. Domin kunya lahira ya fi hatsari. Wani ma an kai haka sai ce to wannan mutumin ya tuba, ni yanzu mutumin kirki ne a wurina. Da har ya gele ya ce ba daidai ba. Shi sa magabata malami fatawa yayi a masallaci, da ya gano kuskure ne sai ya hau dokin sai dinga zagawa cikin ni ne da na ba da fatawan nan kaza, na gane kuskure ne bayan da fatawar take, ya dinga bin layi na shela. Ba faɗuwa ba ne wannan. Kun gane ko? Da haka mutane tun wuri su kiyaye. Kullum ni ina gaba akan wannan. Ka je wani ya sayi fili 10,000 ya baka 3,000, shi kenan ka hawa a caɓa ka je ka dawo a hanya ka ci tsire kai ga mahaukaci. Ka je gidan rediyo ka ci mutunci wani ya ce ka je ka faɗi kaza da kaza ka faɗa. Duk duniya ka masa kage, kuma rikodin ɗin da gana nan a gidan rediyo. Ko ka hau Facebook ka faɗi abu duk ƙarya ka yaɗa ka mutu aka la haula wala quwwata illa billah. Wannan girman musiba ta kai inda ta kai, kuma ana nan aiki kenan. Yawwa, haka Allah ya sauke mutane suke yi kansu. Allah ya gane ba gane ko? Na'am.
Allah ƙara wa malam lafiya.
Amin, amin, amin.
Tambaya na shi ne a nan gurin, kamar yanzu mutum tafiya ya kama shi a cikin jeji, ba ruwa ba abinci, sai guzurinsa ya ƙare. Zai iya soke dokinsa a babin laluri ya ci?
Ai mutum ma zai ci. Eh, mutum ma zai ci balle doki. Kai jama'a. Eh, mutum ma zai ci. Allah ya sa kana da ashana kuma. Kaga ashana ba ta samu ba. اللهم صل على سيدنا محمد وارحم محمد وآل محمد كما صليت ورحمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الله قال من الإيمان الله كربا من أسير الدنيا الآخرة bukatun na alkhairi Allah ka biya mana damuwa Allah ka tsare wannan bawan Allah shugaba da aka yi magana yana fama da jinya, Allah muna roƙonka Allah ka yaye masa. اللهم فاشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما لا بأس طهور إن شاء الله. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه. Allah ya bashi lafiya, Allah ya yi masa da sauran marasa lafiyar mu gaba ɗaya. Allah, muna roƙonka kwamitin masallacin da aikin da suke ba dare ba rana, Allah ka shiga lamuransu, Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka biya musu bukatun su na alkhairi. Wanda suke wannan masallacin hidima, Allah ka saka musu da alkhairi. Bayan Allah da suke barin ayyukansu daban-daban da iyayenmu da manya-manyan mutane da al'umma don su yi wannan waje ado, Allah ka musu ado a gidan aljanna. Ya Allah, duk wanda yake da yaro mara jin gari, Allah ka shirye da shi. Wanda yake da ɗan da baya gane karatu, duka ɓangare biyu na Allah ka tusa masa basira. Duk wanda yake da yadda yake so ya auren, Allah ka bata miji na gari, shi kuma Allah ka bashi hanyar auren da ita cikin sauƙi. Ya Allah, duk wanda yake da buƙatar aure, shi kuma Allah ka bashi mata ta kirki. Ya Allah, duk wanda yake da matsala a wurin aikinsa, Allah ka kwaranye masa da iyawarka. Duk wanda kasuwancinsa, aikinsa na hannu ya cije, Allah ka tafiyar masa, Allah ka gara masa shi da kyau. Ya Allah, duk wanda kuma yake tafiya da kyau, Allah ka kara masa saiti. Allah, muna roƙonka shugabannin nan namu daga sama har ƙasa, Allah ka sa musu tausayi, Allah ka sanya musu jin kai, Allah ka sanya musu adalci. Ya Allah madaukakin sarki, muna roƙonka duk abin da zai zama na kunci a rayuwar mu, ya hana mu bacci, ya takura mana cikin rayuwar mu ko addinin mu, Allah kar ka tarbe mu da shi. Alheri wanda muke tsammani da wanda ba ma tsammani, da wanda muke hanga da wanda ba ma hanga, Allah ka faɗe mu da shi. Ƙarshen al'amari, ya Allah, kada ka sa ayyukan nan da muke ya zama haba'an mansura. Allah ka karɓi wannan aiki, Allah ka mana tukuici a gidan aljanna. Duk wanda muka ɗaga kai a cikin mu, mu ga juna a gidan aljanna, muna barka barka, muna murna, muna jin daɗi, mun shiga aljanna firdausi da rahamarka. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.